Ji ka ƙaru. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da juna ta cikin sabon shirin Ji ka ƙaru. Shirin da ke karanto muku littattafai daban-daban kama daga na yaƙi, jarumta, tarbiyya, halacci, riƙon amana da kuma yaƙi da zalunci. Shirin daga mayar tashoshin S Radio Abuja mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 105.9 da tashar Aminci TV suke ɗaukar nauyin kawo muku a duka ranakun mako da misalin ƙarfe 9 na safiya, kuma a maimaita shirin da ƙarfe 7:30 na dare. Haka zalika za ku iya samun shirin a manhajar mu ta YouTube da TikTok na tashar Aminci TV. Ku yi subscribe na tashar Aminci TV domin samun sababbi da kuma shirye-shiryenmu da suka gabata.
Wasiƙar jini. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe a cikin daular ƙasashen Larabawa, an yi wani shahararren sarki mai suna Ayyuba bin Saihar. Masana harsashe da masu bincike a wannan zamanin sun tabbatar da cewa babu wani sarki a duniya kaf wanda ya kai Sarki Ayyuba tarin dukiya da kuma ƙarfin sihirin tsafi, sai dai kash, ko kaɗan bai kasance sadauki ba ko jarumi mai ƙarfin damtse da iya yaƙi, amma saboda wannan dukiya da ya tara da kuma ƙarfin sihirin tsafi, sai ya zamo dodo ga dukkan sarakunan da ke nahiyar, ya zamana cewa duk tsoronsa ake ji. Sarki Ayyuba yana da matar aure guda ɗaya rak mai suna Hufera, wacce suka yi auren saurayi da budurwa tun kafin ya zama sarki, wato ya gaji karagar mulki a wajen mahaifinsa, kuma ya tara dukiya ta ban al'ajabi. Allah bai bawa Sarki Ayuba haihuwa ba sai da ya shekara ɗaya kan karagar mulki, a sannan ne idanunsa suka buɗe akan faɗaɗa harkokinsa na kasuwanci izuwa ko'ina a cikin duniya. Ya zamana cewa duk ɓangaren da mutum ya je a duniya, walau ƙasar Larabawa, Turawa, baƙaƙen fata da kuma ɓangaren ƙasar Hindu da birnin Sin, sai ya ga gonaki da gidaje da rumfuna a kasuwa na Sarki Ayuba bin Salhar. Kuma gaba ɗayan fatakensa suna amfani da wani hatimi guda ɗaya mai taswirar raƙumi da takobi a jikin kowacce. Irin hakan ta sa sai ka ga wannan hatimin, dukkanin yaransa masu sarrafa masa dukiya suna tsananin tsoronsa, kuma suna adana masa dukiyarsa, domin idan ka kuskura ka ci amanarsa, to fa ka rinƙa ganin masifa kenan iri-iri na cututtuka masu azaba. Kuma ka dinga shiga bala'i iri-iri kenan har sai ka zo gabansa ka kawo wannan dukiyar, kuma ka tuba, sannan za ka samu kanka. Wani babban hali na kirki a tare da Sarki Ayuba shine ko kaɗan baya wasa da haƙƙin yaransa, yana biyan su ladan aikinsu kamar yadda ya kamata. Kuma in dai ka shekara guda kana yi masa bauta, kai ma ka fita daga sahun talakawa, sai dai a sa ka a sahun attajirai. A shekarar farko da ya hau karagar mulki ne matarsa Hufaifa ta haifar masa ‘ya mace kyakkyawa ta gaban kwatance mai suna Nuwaira. Ko da yake Sarki Ayuba ya so a ce ɗa namiji ya samu domin ya gaje shi, amma duk da haka sai da ya farin ciki ainun, kuma sai da aka shafe kwana 70 kullum sai an yi walima ta farin cikin samun wannan ‘ya. Attajiran sarakai da matsafa sai da suka zo daga kowane ɓangare na duniya suka halarci wannan biki na murnar haihuwar Gimbiya Nuwaira. Batun maroƙa kuwa, duk wanda ya samu damar shiga cikin gidan sarautar Sarki Ayuba kakarsa ta yanke saƙa, domin shi da talauci sun yi hannun riga. Da yawan maroƙan haukacewa suke yi saboda ganin irin tsananin dukiyar da suka samu, wacce ba masu ba, hatta jikokinsu da tattaɓa kunnensu sai sun ci albarkaci. Wasu kuwa kuka suka Kama yi domin ba su san ta yadda za su iya ɗiban dukiyar ba, su tafi da ita bisa dole. Komai haɗamar maroƙi ya bar wata dukiyar ya kwashi iya wadda zai iya ɗiba. 'Yan fashin kuwa da ke kan hanyoyin zuwa birnin Lailatul Haris, wato birnin Sarki Ayuba, ba su taɓa samun ganima ba rayuwarsu irin ta shekarar da aka haifi Gimbiya Nawwara. Wasu ma da yawansu sanadin daina yin fashin su kenan. Bayan an kwana 70 ana walimar murnar haihuwar ta Gimbiya Nawwara, sai baƙi suka watse suka koma zuwa ƙasashensu. A lokacin ne fa labarin Gimbiya Nawaira da na mahaifinta ya sake yaɗuwa da fantsama a ko'ina a cikin duniya. Sunayensu ya zamo abin kwatance, ɗaukakarsu ta shafe duk wani mai sharafi a zamanin. Wani babban abin mamakin da yake ɗaurewa mutane kai dangane da Sarki Ayuba shine babu wanda ya san a inda yake tara dukiyarsa ko yake ɓoye ta. Amma duk sa'ad da ya so ya yi amfani da dinare ko lu'u-lu'u ko makamancinsu, kawai zai ce a je guri kaza ne a ɗauko. Ana zuwa kuwa za a ga dukiyar ko da yawanta ya kai cikin gari guda. Kuma ko da an san cewa babu komai a wajen, mafi yawan wuraren da yake cewa a je ɗebo dukiyar wulaƙantattun wurare ne marasa daraja da babu tsaro, kamar kududdufai ko inda ake tara shara. Haka dai arzikin Sarki Ayuba ya ci gaba da haɓaka, ya zamana cewa kullum a cikin gyaran birninsa yake da gine-gine na ƙawa da ƙasaita, har sai da ta kai cewa duniya kaf babu wata ƙasa da ta kai tasa kyawun tsaruwa da ƙawa. Fadarsa kuwa aljannar duniya ake kiranta, domin komai na cikinta da lu'u-lu'u ake yin shi. Lokacin da Gimbiya Nawaira ta kai shekara 7 a duniya, sai kyawunta ya ninka na da, al'amarin da ya sa iyayenta suka ƙara santa kenan ainun fiye da koyaushe. ‘'Ya'yan masu faɗa a ji kuwa tun daga sannan suka fara kamun ƙafa na neman aurenta saboda matsayin mahaifinta da kuma kyawunta, amma sai Sarki Ayuba ya biris da buƙatunsu. Komai irin dangantakar da ke tsakaninku, wannan shine abu na farko da ya soma jefa hassada a zukatan sarakuna da ke nahiyar, suka fara tsanar Sarki Ayuba. A yamma da birnin Lailatul Haris, wato birnin Sarki Ayuba, akwai wata ƙasa mai suna Hirana. Sarkin da ke mulkin birnin Hirana ya kasance gagarumin sadauki mai tarwatsa maza a filin daga. Ana kiransa da suna Marwatu. Shi ma matsafi ne sosai, amma bai kama farcen Sarki Ayuba ba, domin ya taɓa jarraba ƙarfin tsafinsa a kan na Sarki Ayuba. Ya ji babu daɗi har ma sai da ya durƙusa bisa gwiwoyinsa a gabansa ya baiwa sarki haƙuri domin kar ya rasa ransa. Al'amarin ya faru ne a wata shekara da aka yi fari a ƙasar Hiraina. Ya zamana cewa yunwa, fatara da talauci ya addabi mutanen ƙasar har ta kai cewa ƙananan yara da mata suna mutuwa. Lokacin da al'amarin ya yi tsamari, sai Sarki Marwatu ya sa aka rubuta wasiƙa ya tashi manzo zuwa ga Sarki Ayuba. A cikin wasiƙar ya nemi taimakon abinci mai yawa gami da aron kuɗaɗe masu yawa domin ya bunƙasa harkokin noma. Daman babbar matsalar su shine ƙasarsu ba ta da kyau sosai wajen noma, sai masana ƙasa sun zo sun yi mata aiki, kuma suna da ƙarancin ruwa, dole sai an buɗe hanyoyin ruwa daga ƙasashen da suke kusa da su, sai a samu iri mai kyau a shuka. Sarki Marwatu ya ɗauki alƙawarin cewar bayan shekara guda zai dawo da duk kuɗin da aka ara masa, kuma zai bayar da ribar kaso 1 cikin 3. Lokacin da wannan wasiƙa ta riski Sarki Ayuba, yana zaune a kan karagar mulkin fadarsa ana tafiyar da harkokin mulki. Ga Gimbiya Nawara zaune a kan cinyarsa, kuma ga fadawa da sauran mutanen gari sun kewaye shi. A tsakiyar fadar waɗansu kyawawan 'yan mata ne su bakwai suna ta tiƙar rawa ana yi musu kiɗa don ɗebe kewa. A wannan lokaci Sarki Ayuba yana cikin nishaɗi da walwala, don ka dube shi ka san cewar farin ciki ya cika masa zuciya. Bayan magatakarda ya gama karanta wasiƙar Sarki Marwatu, sai sarki ya tuntsire da dariya irin tasu ta manya sarakai masu ji da izza, sannan ya dubi 'yarsa Gimbiya Nawara ya ce, 'Yata, kin ji buƙatar da Sarki Maroci ya zo mini da ita, shin kin amince na taimaka masa ko kuma na rabu da shi? Ki sani cewar duk wannan dukiyar da na tara ban tara ta domin kowa ba sai ke, don haka ke kike da ikon faɗin abin da za a yi da ita. Ko da fadawan Sarki Ayuba da sauran jama'ar suka ji wannan abu, sai suka cika da mamaki, suka yi zaton ko Sarki Ayuba ya samu ɗan taɓin hankali ne, domin ba su ga dalilin da zai sa dan zai yi wani abu da dukiyarsa ba sai ya tambayi 'yarsa, wacce ta kasance ƙarama 'yar shekara 7. A lokacin da Gimbiya Nawwara ta ji wannan tambayar da mahaifinta ya yi mata, sai ta yi murmushi, sannan ta dubi sarki ta ce, "Ya kai abba na, kai sani cewar kana da arziki da za ka iya ciyar da gaba ɗaya ƙasashen da ke nahiyar nan, kuma ka wadatar da su da arzikinka wanda za su tsira daga talauci. To amma na fi so ka yi taimakon a inda ya dace. Abin da nake nufi shine wannan sarkin yana cikin irin sarakunan nan da suke maka girman kai, baya daga cikin sarakunan da suke zuwa gaishe ka duk shekara. Duk wani abu na farin ciki idan ya same ka baya zuwa ya taya ka. Sai yanzu da buƙatarsa ta zo sannan zai nemi taimakonka. To ka sani cewar ba za mu ƙi taimakonsa ba. Ka sa a kai masa abinci mai yawan gaske, kuma a bashi kuɗaɗe masu yawa waɗanda za su ishe shi gyara harkar noma. Amma bisa sharaɗin zai biya ka, kuma ya bada riba kamar yadda ya faɗa da zarar shekarar ta cika. Idan ya gaza kuma kar ya zargi kowa sai kansa. Baya ga wannan, ina son ka gaya masa a cikin amsar wasiƙar cewar kai mai arziki ne kuma attajiri, uban sarakai, inda ya nemi kyauta da an basa, amma rashin biyayya ce ta sanya aka bashi aro. Ko da Gimbiya Nawwara ta zo nan a zancenta, sai gaba ɗaya mutanen da ke fadar suka cika da tsananin mamaki bisa yadda aka yi Gimbiya ta zamo yarinya mai kaifin hankali da tunani haka. Shi kuwa sarki sai ya kamu da tsananin farin ciki, ya dubi 'yan majalisa ya ce, "Kun ga wannan yarinyar dole ne ta kasance a cikinku, domin ko babu ni za ta iya ba ku shawarwari akan harkokin mulki waɗanda za su amfane ku, su amfani ƙasa gaba ɗaya, kuma duk abin da ya taso na kuɗi za ta taimaka muku da shi, saboda za ta gaji duk dukiyata. Domin haka daga yau na naɗa ta a matsayin galadimar ƙasar." Sai idanun Galadima suka zazzaro, hankalinsa ya ɗugun zuma, kuma ransa ya ɓaci, ya dubi Sarki Ayuba. Lokacin da ya saurin ya durƙusa a gabansa kamar zai fashe da kuka, ya ce,
To mai saurare, a nan za mu ɗiga aya alabishi a cikin shirinmu na gaba sai mu ɗaura. A madadin shugaban tashar S Radio Abuja Nasir Suleiman Sale da kuma tashar Aminci TV. Sunana Hauwa Ibrahim Yakub nake cewa mu kasance a shiri na gaba.